Cikin shirin namu za ku ji cewa wani matashi ɗan ƙwalisa ya gamu da wani tsautsayi wanda akan ce ba a sa maka rana, domin kuwa ya afka cikin wani zuzzurfan rami wanda hakan ya kai ga ya jikkata. A nan kuma waɗansu al'umma ne suke mika kiransu ga mahukunta kan wata makarantarsu da aka ɗauki dawon lokaci ana ginawa, amma kawo wannan lokaci aikin ya tsaya cak. Daga can kuwa Afirka wata dabba aka baiwa lambar yabo bisa wasu dalilai. Sai ku biyo mu ta cikin wannan shiri domin jin yadda labarin yake. Saƙonninku na ƙashin kai da kuka turo mana su ne za su zama cikamakin shirin namu. Mai sauraro, ka biyo mu da ma ƙarin ɗimbin waɗansu rahotanni. Duka dai za su zo maka ta cikin shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Madalla, jama'a salamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da haka. Aminu Ibrahim Sheka ke muku sallama mafi kima da kuma cikar kamala. Tare farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin shirin Ke Duniya na wannan lokaci, wanda 'yan magana ke faɗin ina zaki da mu. Kuma kafin mu shiga cikin shirin namu na wannan lokaci ka'in da na'in, za mu saurari huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a wannan rana a masallatan cikin jihar Kano daga sashen addinin Musulunci na wannan gida tare da Malam Usman Hamza Usman.
Babban limamin masallacin Juma'a na Alfurkan da ke keɓantattun gidajen Nasarawa GRA, Dr. Bashir Aliyu Umar, shine ya jagoranci sallar kuɗubar yau, inda ya gina ta akan muhimmancin sahabbai da kuma gudunmuwar da suka bayar wajen ginuwar addinin Musulunci.
Jama'a farko a cikin wannan al'umma da suka sifantu da wannan sifa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe su domin su zamanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su imani da shi, su taimake shi, su jinjina al'amarinsa, su sallah a bayansa, su karɓi tarbiyya daga gare shi, su yi hijira su bar gidajensu domin taimakonsa da kasancewa tare da shi, su yi jihadi ƙarƙashin tutarsa tare da shi, su kare shi sama da yanda za su kare kansu da iyalansu da 'yan uwansu, su so shi sama da yanda za su so kansu da mutanen duniya baki ɗaya, kuma haka suka yi. Waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ƙasa ta tsarkaka da su, kuma su ne wanda Allah ya gaskata alkawarinsa gare su, wanda ya yi shi ga waɗanda suka yi imani.
A masallacin Juma'a na Alkali Sani Buhari Daura da ke unguwar Yar Mai Shinkafi a ƙaramar hukumar Gwale kuwa, babban limamin masallacin ne a Sheikh Malam Uthman Yusuf Makwarari, inda ya gina kuɗubar tasa akan wasu abubuwa da al'umma ke tsororta a wannan wata na Safar.
Mutane da yawa a zamani a da ba a aure a watan Safar, mutane abubuwa duk canja su ake yi, kuma ba a fiye kwana a waje ba a lokacin da. To sai zamanto ana canfawa, in aka canfa zai zama cewar in an haihuwa ma, in an haifi ɗa mutuwa yake. Kaga wannan ba shi a Musulunci. Sai kuma in an ɗauko, in namiji ne, in za a yi suna ya sa masa Ajuji, ko mace a sa mata ma Ajuji. Wannan duk wannan haramun ne, Musulunci bai zo da shi a watan Safar ba. Inda ake ɗaurin aure a kowane wata, watan Safar a kowane wata kamar yake da kowanne.
Kazalika shi ma Dr. Hafiz Abdullahi, limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ibrahim Inyas da ke unguwar Gadon Kaya a nan birnin Kano, ya bayyana gudunmuwar da magabata suka bayar wajen ilimi da kuma ginuwar al'umma. Shi ma Malam Zikirullahi Malam Usman Yusuf Makwarari ya yi huɗubar tasa ne kamar haka.
Mun yi huɗuba ne akan mutane su kankame tuba ga Ubangiji, yawan tuba, saboda saɓanni sun yawa. Shi dai tuba yana da sharaɗi, kai nadama, kaga cewar kamar ni ne wa Allah wannan abu. To idan ka yi, sai kuma ka tuba ga Allah. Kuma ana son in ka tuba ya zamanto ka yi tuba na suhi, ka fita daga wannan abun ba da maimaitawa ba. Domin manzon Allah yana cewa mutumin da yake tuba kuma ya koma kan zanubin ya zama kamar izgili yake wa Allah. Da haka in ka tuba ba da izgili ba, manzon Allah ce za ka zamanto kamar babu zunubi a tare da
Usman Hamza Usman daga sashen addinin Musulunci, Ke Duniya.
To da fatan mun amfana da wannan huɗuba da muka saurara. Allah kuma ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Kuma ranar kenan da aka yi taron buɗe wani gagarumin masallacin Juma'a a unguwar Dandinshi da ke nan cikin jihar Kano. Ga dai wannan rahoto daga bakin Gausun Lahi Ibrahim Aikawa.
A yau ne aka buɗe sabon masallacin Juma'a na Sheikh Usman bin Fodiyo a unguwar Ɗandinshi a ƙaramar hukumar Dala da ke ƙwaryar birnin Kano. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda Wazirin Kano Sheikh Sa'adu Gidado ya wakilta, kuma shi ne ya jagoranci sallar, inda ya gina huɗubarsa akan kula da tsaftar masallaci da bashi kulawa ta kowace fuska.
Yawan ayyuka makamantan waɗannan ya sa ya turo ni domin in wakilce shi wajen wannan muhimmin aiki na addinin Musulunci. Jama'ar wannan karamar hukuma, musamman wannan kewaye, mai martaba sarki yana yi muku murna kuma yana ƙara gode muku Allah maɗaukakin sarki bisa ga wannan babban alkhairi da Ubangiji cikin rahamarsa ya nufe ku da samu, shine masallacin Juma'a.
Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya ce masallaci waje ne na koya da koyar da ilimin addini wanda zai jagoranci bawa zuwa ga mahaliccinsa.
Kowane masallaci zama masallaci ne ko makaranta ce, saboda addinin Musulunci addini ne wanda ba a yin sa da jahilci. Duk inda za a zauna a yi ibada ko sallah ko azumi ko zakka ko hajji, balle uwa uba tauhidi kaɗai ta Ubangiji subhanahu wataala, to akwai
Shi ma a jawabinsa, Malam Abdullahi Uwaisu Limanci kira ya yi a kan jama'a su tashi tsaye wajen kula da sallah, musamman ma ta farilla.
Aka koma an ba da kai gaba ɗaya kusan 100% ga al'adu. An bullo mana da al'adu daban-daban wanda suna yaƙi da Musulunci iri daban-daban, menene Arabian night, menene menene menene.
Kazalika, shehin malami Dr. Umar Sani Fagge ya ce matuƙar al'ummar musulmi za su kula da sallah, to ba makawa za su rabauta duniya da lahira. Gausullahi Tijjani Ibrahim Aikawa.
Domin daga nan muna addu'ar Allah ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci da kuma musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. To bar shirin naku ne yau ya ɗauko sauran labarinsa daga Gwaggoburawa da ke yankin ƙaramar hukumar Dala a nan jihar Kano, inda al'ummar yankin suka shigo wannan fili suna miƙa kiransu dangane da makarantarsu ta kimiyya da fasaha da ke yankin, wanda suka ce an ɗauko ginin wannan makaranta ka'in da na'in, amma kawo wannan lokaci wannan aikin ginin makaranta ya tsaya baki ɗaya, wanda kawo yanzu wannan kuwa ke zama barazana ga al'ummar yankin sakamakon yadda gun ya koma matattarar mutanen Kabusu wanda suke zuwa gun su ta shan kayayyakin maye nau'i daban-daban, babu ji kuma babu gani. Kazalika sun kuma bayyana cewa wannan gu kawo yanzu ya koma gurin jibge shara, wanda suka ce hamami yana damun su, musamman ma mutanen da suke gab da wannan gu. Kan hakan suke kira ga mahukuntan yankin kan su wa Allah da ma'aikinsa su kai musu ɗauki domin da ya karasa wannan ginin makaranta, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka yi takakkiya zuwa wannan gida yake shaidawa filin ke duniya.
Muna tafe a wannan fili ne mu sanar da mu kira ga gwamnati don ta waiwaye mu dangane da aikin da aka faro na technical school da aka fara ginawa a tsohuwar gwamnati. Wannan makaranta an fara gina ta ne tun zamanin da mai girma gwamna na yanzu Umar Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam OFR yake a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. Sannan wannan makaranta yanzu a halin da take ciki ta zama matattara ta masu shaye-shaye da zuba shara. Dan Allah muna kira gwamnati ta taimaka ta ƙarasa mana wannan.
Da fatan mahukuntan yankin sun ji wannan kira, za su kuma kawo musu ɗauki domin dai samun mafita akan abubuwan da suke damun su. Turgan Goburawa da ke yankin karamar hukumar Dala a nan jihar Kano, inda al'ummar yankin suke mika kiran su ga mahukunta dangane da makarantar su ta kimiyya da fasaha da ke yankin. Bara kuma shirin ke duniya yake ta hazo zuwa wani yanki da ke cikin Afirka. A can din ne muka samu labarin wani bera da aka baiwa lambar yabo bisa wasu dalilai da za ku ji daga bakin Fatima Abdulkadir Kurawa.
An bawa wani bera ɗan asalin Afirka lambar yabo ta zinare saboda bajintar da ya nuna ta sansano bama-bamai da nakiyoyi da aka binne a ƙarƙashin ƙasa. Beran mai suna Magawa ya sansano nakiyoyi 39 da abubuwan fashewa 28 a tsawon rayuwarsa ta aiki. Ƙungiyar likitocin dabbobi ta Birtaniya PDSA ta miƙa wa beran lambar yabo ta zinare saboda kare rayukan jama'a da ya yi lokacin yana aiki da kuma kawar da baraguzan da aka binne nakiyoyi da ka iya fashewa a ƙasar Cambodia. An yi kiyasin cewa akwai nakiyoyi miliyan 6 binne a cikin ƙasa a Cambodia. Lambar yabo ta zinaren ta BDSA na ɗauke da wasu kalamai da ke cewa an ba wa ɓeran kyautar ce bisa jajircewarsa da mayar da hankali wajen aiki. A cikin dabbobi 30 da aka ba wa lambar yabon, Magawa ne ɓera na farko. Wata ƙungiyar ƙasar Belgium mai suna Apopa ce ta horas da ɓeran mai shekara 7, wanda ɗan asalin ƙasar Tanzania ne, kuma tana horas da dabbobi domin gano abubuwan fashewa da aka binne a ƙarƙashin ƙasa da kuma masu ɗauke da cutar tarin.
Fuka a shekarar 1990. Ana bawa dabbobin lambar yabo bayan shekara ɗaya idan aka gama horas da su. Bayar da wannan lambar yabon abin alfahari ne a gare mu, a cewar shugaban Apopa Christopher Coase a hirarsa da kamfanin dillancin labarai na Press Association. Kuma hakan wani babban abu ne ga al'ummar Cambodia da ma sauran mutane a duniya waɗanda ke fama da fargabar zama a wuraren da aka binne nakiyoyi. A cewar Apopo, Magawa, wanda aka haifa sannan ya girma a Tanzania, yana da nauyin kilogram 1.2 da kuma tsawon santimita 70. Magawa yana iya zagaye fili irin wanda ake buga ƙwallon tennis cikin minti 20, kuma Apopa ya ce hakan na iya ɗaukar mutum mai riƙe da na'urar gano bama-bamai ko abubuwan fashewa tsakanin kwana 1 zuwa kwana 4. Fatima Abdulkadir Kurawa, Ke Duniya.
To an gaida Fatima da wannan rahoto. Idan kuwa muka dawo nan cikin Kanon Dabo, wani matashi ne ya gamu da tsautsayi. Shi dai wannan matashi ya ciyo adansa ne, yana taku daidai har ta kai bai aune ba ya afka cikin wannan rami. Wannan lamari dai ya faru ne a unguwar Nasarawa da ke nan jihar Kano, lokacin da wannan matashi ya fito da sanyin safiya da niyyar tafiya gurin neman halalinsa, sai ya biyo ta wannan gu domin dai ya samu ya wuce. To ashe ta kan wani rami ya sa kafarsa, yana ƙoƙarin tafiya. Inda a nan ne bai aune ba sai tsintar kansa ya yi a cikin wannan rami. To ashe lokacin da ya burma cikin wannan gu, akwai wani bawan Allah ya kawo kai yana ƙoƙarin wucewa. Katsam sai akan idanunsa, nan yayo baya domin ya zo ya kawo masa ɗauki, ya ceto shi. Zuwansa ke da wuya ya ga cewa abun fa ya fi ƙarfinsa. Ganin hakan ta sa ya roga domin zuwa sanar da waɗansu mutane da ke gab da wannan gu da ibtila'in ya faru, inda ya sanar musu halin da ake ciki. Jin hakan ta sa mutanen suka taso domin zuwa wannan gu su kawo nasu agajin, wanda bayan sun zo ne su ma suka ga abin ya wuce tunaninsu. A nan ne ɗaya daga cikin su ya sanar da hukumar kashe gobara ta jihar Kano domin ta kawo musu ɗauki gunda wannan ibtila'i ya faru. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, PFO Sa'idu Muhammad Ibrahim, yake shaidawa filin Ke Duniya.
Mun samu kira daga nan Abdullahi Bayero Road da ƙarfe 6:07 na yamma ta bakin wani bawan Allah mai na Malam Garba da kuma jami'an da wannan wuri, wanda samu wani bawan Allah ne ya faɗa cikin wata rijiya, da kuma jami'an mu sun ɗauko shi da bayan sanda bayan sai ɗinsa, wanda an miƙa shi da jami'an tsaro da suke kula da ɓangaren wuri. A kamar yadda aka ɗauko shi baya cikin hayyacinsa, inda mika shi da jami'an tsaro za su yi tafi da shi ne zuwa wurin da za su sami gudunmawa ta gaba.
Domin fatan ma nan shine Allah ya ƙara kiyaye mu da kiyayewarsa, kai kuma wannan matashi Allah ya baka lafiya. Mai sauraro, a nan nake shelanta maka cewa shirin Ke Duniya kake sauraro daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Mai da shirye-shiryenta akan mita 94.7 a zangon FM. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku a bisa labaran da muke kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya akan shafin na sada zumunta wato Facebook kan Ke Duniya Guarantee Radio, ko kuma ta adireshin mu na yanar sadarwa kan www.guaranteeradio.com domin jin shirye-shiryen tashar kacokan. Kuma nan za mu dan ratse zuwa ofishin 'yan tala na wannan gida, kana idan mun dawo sai mu dora. Barkanmu da dawowa. Daga teburin 'yan tallan sai kuma mu je ga labarin wata yarinya wacce ta zama marainiya tun tana shekara 2 bayan wani kazamin fada da gabza a ƙasar Rwanda. Kar da na jaku da nisa, ga dai wakilin Ke Duniya Faisal Suleiman Kofar Wambai.
Grace Otumoni, wacce bata san sunanta na asali ba, ta saka hotunanta da dama a shafukan sada zumunta na yanar gizo irin su WhatsApp da Facebook da Twitter tun a watan Afrilu da nufin gano danginta na asali. Bayan ta kasa gano su ta hanyoyi da dama, abu ɗaya ne da ma'aikaciyar jinyar mai shekaru 28 ta sani game da asalinta: an kawo ta ne a gidan marayu a Kigali daga garin Nyamirambo tare da ɗan uwanta wanda yake da shekara 4 a lokacin, kafin daga baya ya rasu. Akwai dubban yara kamar su Mrs. Otumoni da suka bata ko kuma aka raba su da iyayensu lokacin kisan kiyashi, inda aka kashe sama da mutum 800,000 Tutsi da kuma wasu 'yan kabilar Hutus cikin kwana 100. Da dama daga cikinsu sun binciken gano asalinsu, wani lokacin hakan yana da wahala saboda a bisa al'ada ba a kiran sunan mahaifi. Bayan ta wallafa hotunanta, wasu mutane sun yi ikirarin cewa danginta ne, amma sai bayan watanni wani ya gabatar da kansa a matsayin ɗan uwanta. Anthony Rugagi ya ga hotunanta da dama a WhatsApp kuma ya tuntuɓe ta, ya ce tana kama sosai da 'yar uwarsa Liliose Kamuka, wacce aka kashe ta a kwanakin farko na kisan kiyashi a watan Afrilu a shekara ta 1994. Abin da na ta yin fata lokacin da na gan shi, na fahimci muna kama da shi, kamar yadda Umutoni ta shaida wa BBC game da mutumin da zai iya zama kawunta. Amma gwajin jinin DNA Na ƙwayar halitta ne kawai zai tabbatar da kuma muna da dangantaka da juna, kuma mun tafi mun yi gwajin a Kigali a watan Yuli. Umutoni ta tafi kudancin Gakenke inda ta yi aiki da Mr. Rugagi, wanda ya zo da garinsu a Gisenyi a yammaci, domin su karɓi sakamakon gwajin. Faisal Suleiman, Ƙofar Wambai, Ke Duniya.
An gaida Faisal da wannan rahoto. Bara kuma mu tafi zuwa ga rahoto na musamman da wakilar mu taɗa mana kan haƙuri wanda ake wa kirari da maganin zaman duniya. Ga dai wannan rahoto daga bakin Sumayya Muhammad Kabara.
Haƙuri dai ibada ce wadda ke samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma, yayin da wasu suka rabauta da shi daga cikin al'ummar, wasu kuma suke da rashin sa ko gajen haƙuri a duk wasu al'amuran rayuwarsu. Kazalika haƙurin dai na kai ga mai yinsa inda baya zato, kuma yakan ɗaukaka darajarsa har a wurin Ubangiji. Allah ma da kansa ya yabi masu haƙurin kuma yi musu alƙawarin yana tare da su. A gefe guda zaka ga wasu sun gaza haƙuri da junansu ko 'yan uwansu, wasu ma har a gurin neman su kamar kasuwanni, ma'aikatu, da dai guraren da duk za su haɗa duk wata mu'amalarsu da mutane. Kan hakan ne Guarantee Rediyo ta ji ta bakin wasu ko yaya suke kasancewa yayin da suka samu matsala tsakaninsu da abokanan mu'amalarsu.
Eh, gaskiya haƙuri abu ne mai kyau wanda yana da amfani a ce kowane ɗan adam ya ɗauke shi, domin da abin da aka ce ba za ka yi haƙuri a kansa ba, to gaskiya ba lallai ne ka cimma abin da kake so ba. Ita gaba ɗaya duniyan ma haƙuri ce, kuma ko menene za mu same shi sai mun yi haƙuri, domin ba komai ne kai tsaye da ka nema za ka samu ba.
Gaskiya dai rashin haƙuri dai ya kamata a ce a komai da abin da dai ya kamata a ce ya samu mutum, dole sai ya yi haƙuri. Haƙuri yana da amfani sosai.
Malama Atka Uba Kamfa ta bayyana wa al'umma irin nasarorin da masu haƙuri kan samu a rayuwarsu ta duniya har ma da lahira baki ɗaya.
Ina daga cikin nasarar mai haƙuri bai cika faɗawa cikin da na sani ba, domin haƙurinsa zai jawo masa ya yi haƙuri har abin ya zo ya wuce. To daga ƙarshe sai kiga wanda i gaggawa shi sai kiga ya zo ya yi sani, wanda ya haƙuri kuma sai kiga ya yi nasara. Yana daga nasara haƙuri hali ne na magabata na ƙwarai waɗanda tsananin haƙurin su ya kai duk wani abu da za a yi musu, in dai ba Allah aka saba ba su aka yi wa, za ki ga sun kau da kai, ba za su damu ba, kuma daga baya abin su isu zama musu mai alkhairi. Yana daga cikin nasara haƙuri ma hatta Allah subhanahu wata'ala sai da ya ce masu haƙuri suna da babban rabo, ma'ana zai saka musu da wani sakamako wanda ba za a iya kirgawa ba, ma'ana ba lamba ɗaya bane, ba lada biyu bane, ba uku bane, ba huɗu bane, kawai ca'i.
A ƙarshe, malamar ta ja hankalin waɗanda suka gaza yin haƙuri da junansu ko 'yan uwansu da kuma haƙuri akan rashin biyayya zuwa ga Ubangiji. Sumayya Muhammad Kabara, Ke Duniya.
To mu ma daga nan sai mu ce da fatan za a dinga yin haƙuri akan komai na rayuwa. Wani ta hakan ne za mu kai ga cimma komai na rayuwa. Allah kuma ya sa mu dace. Yanzu kuma ga shafin nan namu na tarihin guraren addinin Musulunci da kuma abubuwan da suka taɓa faruwa. Tare da wakilin Ke Duniya Nura Walo ba.
A ci gaba da kawo muku tarihin mutane, wurare da abubuwan da suka faru a addinin Musulunci. A yau cikin amincewar Allah za ku ji mu da tarihin jaddada ginin Ka'aba tare da Sheikh Hamis Nasidu Baban Awwab Goron Dutse. Akarmakalla, bismillah.
Wanda Allah ta'ala ya bamu labari a ayoyi mabambanta, daga ciki akwai ayar da ke cikin Suratul Baqara. Allah ta'ala ce: wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To tun lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gina ɗakin Ka'aba, ba a ƙara taɓa wannan gini da Annabi Ibrahim ya masa ba har zuwa lokacin da Qurayshawa suka ƙara jaddada ginin ɗakin Ka'aba, wanda kuma hakan ya faru kusan shekara 35 bayan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato shekarar da Abraha ya zo ya rushe ɗakin Ka'aba, wani kwamandan sojoji daga ƙasar Abasha, Allah ya halakar da shi a wajen. To tun daga wannan yunkuri nasa ba ƙara taɓa ɗakin Ka'aba ba har sai bayan shekara 30 zuwa 35, wanda a shekarar da Abraha ya zo zai rushe ɗakin Ka'aba, a wannan shekara aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ranar da za a fara aiki aka samu wani ɗan kundin bala ya shahada, ya je ya burgutu katanga a jikin ɗakin Ka'aba ɗin ta rushe. Mutane suka ga babu abin da ya same shi, to daga nan ne suka samu dama su ma suka zo aka shiga cikin wannan aiki aka gina ɗakin Ka'aba. To a wannan gini da Quraishu suka yi wa ɗakin Ka'aba, sun caccanja yanayinsa da yanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya gina shi a farko.
Kaɗan kenan daga cikin tarihin da za mu iya kawo muku na jaddada ginin Ka'aba. Sai ku biyo mu a wani makon don jin mu da wani sabon tarihin. Nura Auwalu Uba, Ke Duniya.
Da fatan an ilmantu da abin da aka saurara.
Sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za ku ji Nuran ya shigo ɗauke da wani sabon shafin. Ga kuma Safiya na Haruna Kutama ya shigo don ya karanto saƙonnin da ku turo mana a kan rahoton da muka kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya da ya gabata.
Za mu fara karanto saƙon da kuka turo mana ta cikin shirin Ke Duniya da ya gabata da saƙon Sabiu Falke Inusawa, inda yake cewa babu shakka shafin mu kula da lafiya yana ƙayatar da mu. Allah ya ƙara basira. Salam Guarantee Radio, ina yi muku fatan alkhairi. Sako daga Dauda Garba. Kai mai gyaran mashin, ga kara sana'a mai kyau amma kaɗan fare da neman kayan sata, Allah ya shirye ka. Sako daga Fatima Zara Haye Gidan Kwari. Masu taimako, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, ya yi muku sakayya da gidan aljanna. Sako daga Sagir Malami. Barawan babur, gaskiya baka kyauta ba, Allah ya shirye ka. Sako daga Mariya Abubakar. Salam Hajiya gwamnati, dan Allah a taimaka a zo a ci gaba da gyaran titin unguwar Ɗan Dinshe. Sako daga Musubawu Bargo Inusawa. Sai sakonnin fatan alkhairi da suka fito daga hannun Abdurrahman Lakwaya, ƙaramar hukumar Gwarzo, Ibn Muhammad da kuma Kwamarad Gama, Amira Farawa. Isiya mai shadda Sheka ɗan Fodiyo, dukkaninku mun gani muna godiya, kuma mu ma daga nan teburin Ke Duniya muke yi muku fatan alkhairin. Safiyanu Haruna Kutama ɗauke da karanto sakonnin shirin Ke Duniya.
An gaida Kutama da sauke nauyin saƙonni. Baki ɗaya da wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro. Kada dai kuma ta za ku iya turo mana da saƙonninku akan dukkanin rahoton da muka kawo muku cikin wannan shiri na Ke Duniya. Hakanan kuma za ku iya shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwan ku da ma'angwannin ku wanda kuke buƙatar duniya ta sani. Amma ku sani ba ma buƙatar jin wai da 'yan magana kan wakirari ya shifcin gizo, kuma hakan shine ƙadirakin jarida. Alabashi mu kuma mu shiga lalube domin gano gaskiyar lamari ko kuma kira ga mahukunta domin isar da buƙatar ku zuwa gare su ta kan wannan lamba 07037613351. Yanzu kuwa a madadin yan uwa abokan aiki, musamman Usman Hamza Usman wanda shi ne tattaro mana labarai, sai Rukayya Abdullahi Maida, sai kuma waɗanda suka tace mana shirin har ya zo gare ku ranga da ɗau, Safiya na Haruna Kutama da kuma Mustapha Abubakar Samamiya. Baki ɗayan mu daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma, ƙarƙashin shugaban sashen Musa Ahmad Tijjani. Ni da na gabatar wannan rana, Aminu Ibrahim Sheka, nake cewa wasalamu alaikum.